Sirri na haɗuwa da manya-manyan mutane, musamman ga wanda yake harka ta makaranta, harkoki sun tsaya, jama'a ba sa zuwa, ba a zuwa gurinka ana yin addu'a, ana saka ayyuka. Ko kuma kai ne kake so ka yi wa wani ɗan kasuwa aiki wanda ya danganci manya-manyan mutane su rinƙa zuwa, ko kuma ake samun kasuwa da arziki mai ɗorewa. To don girman Allah a jarraba wannan sirri, duk da dai sirri ne wanda sai kana da ƙarfin zuciya ta gaske za ka iya yin sa. Amma a yi, a gwada, ni gashi nan na bayar sadaka saboda Annabi Muhammadu. Wannan sirri a yanzu haka ma ni ina da irinsa a haɗe a yanzu haka wanda nake amfani da shi. Na farko, ana samun mahaifa. Idan kai almajiri ne, kana da buƙatar almajirai, a ɗalibai mata su rinƙa zuwa gurinka yin addu'a, ko kuma maza kake so, to ya danganta da kalar waɗanda kake so. Idan mata kake so, ana samun mahaifa wadda aka tabbatar mace aka haifa. Idan maza kake so kuma, sai a samu ta namiji. Yawwa, idan aka samu wannan mahaifa, sai a dawo gida. Bayan an dawo gida, sai a samu tukunyar ƙasa, sai a samu citta mai kwanso, citta mai kwanso, sai a same ta kamar guda uku ta isa. Sai a samu jan zakara. Idan aka samu jan zakara, bayan an saka wannan wahainiya a tukunyar ƙasa, sai a kawo wannan zakara a kan tukunyar, sai a yanka shi, jinin sai ya zuba a cikin wannan mahaifar. Sai a kawo wannan citta mai kwanso ɗin, sai a jefa guda uku. Sai a samu ruwan bundazugu, shi ma sai a kawo shi, sai a zuba, sai a gauraya. Bayan an gauraya, sai a kunna wuta, a ta bata wuta, a ta bata wuta har sai ta ƙone. Wannan sirrin yana da matuƙar ƙarfin gaske saboda shaiɗanu ne suke aiki akan sirrin. Yana da kyau kafin a fara sirrin ko kuma kafin a fara ƙonewa ko bayan ana cikin ƙonewa a ɗan yi sadaka. In ba haka ba, wallahi sai wani ya fitar da jini. Ko a yi rigima a gurin da ake ƙona wannan abun, ko kuma kai garin wani abun naka ka je ka ɗan kurje ko ka ɗan yanke, amma dai jini yana fita. Ko kuma a yi ta tada husuma. Yauwa, to don haka yana da kyau kafin a fara aiwatarwa a ɗan yi sadaka ta wani abu haka tukunna sai a aiwatar. Bayan an ƙone waɗannan abubuwa mahaɗan da aka harhaɗa, an ƙone su, sai a zo sai a samu sabulu ɗan Ghana, ba a sa wani turare. Sai a samu sabulu ɗan Ghana. Idan aka samu sabulu ɗan Ghana, sai a haɗa da wannan garin da aka daddaka wannan abar, sai a gauraya su, sai a daddaka su, a daddaka su, sai su zama sabulu. Kai wanka ranar farko, kai wanka don girman Allah. Ran farko ka wanka ka ga ikon Allah. In dai kai malami ne, almajiri ne, idan aka yi wannan wanka za a ga baƙi. In ta mace ka samu kai, za ka ga baƙi mata. In ta namiji kai, za ka ga baƙi maza. Za a samu manya-manyan kuɗaɗe, za a haɗu da manya-manyan mutane. Allah ya sa mu dace, a jarraba.